Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban. Duba da cewar fa ƙwarai da gaske a wannan mataki wasanni sun fara cakuɗa da rahotanni daga kasuwar musanyar 'yan wasa ƙwarai da gaske. Saboda dole mu dubi karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da AC Milan, wasan share fage na shirin tunkaran kakar wasa mai kama inda a karkare ta 2-2, yayin da za mu dubi karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ita ma da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, duka dai a wasannin share fage na shirin tunkaran kakar wasa mai kama. Dole ne fa mu yi linkaya a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, saboda akwai rahotanni ƙwarai da gaske da suke fitowa daga cikin ƙungiyar. Duba da cewar ita ma ta kama ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen ta ba ta ruwa a karawan da suka yi wasan share fage na shirin tunkaran kakar wasa mai kama. Birnin Manchester babu wasa ƙwarai da gaske, amma fa tabbas jerin ƙungiyoyin guda biyu na shirin tunkaran junansu ne a wasan neman lashe farantin Community Shield ta ƙasar Ingila. Za mu dubi rahotanni daga ɓangarorin guda biyu, musamman ma ɓangaren ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, wanda tabbas akwai rahotanni da ke fitowa daga cikin sassanin ƙungiyar musamman kan kasuwar musanyar 'yan wasa. Za mu tsinduma Chelsea mu ji gwagwarmayar da take ƙarƙashin Enzo Maresca, musamman bayan dukan da ta sha a hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Yayin da a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool muna ɗauke da bayanai musamman bayan da rahotanni suka tabbatar da sunan wannan ɗan wasa da suka fice za su ci fano a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa a gurbin lamba 6 ƙwarai da gaske. Za mu dubi waɗannan bayanai ga baki ɗaya insha Allahu, har ma sansanin PSG ba za mu manta da su ba ƙwarai da gaske. Duka dai akwai bayanai daga sassa daban-daban a cikin wannan tattauna idan ka kasance tare da ni. Kafin mu je ko ina, dole ne mu mika saƙon godiya na musamman ga mutanen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, musamman Ahmad mai Manchester United da ke tashan Hajiya. Muna godiya da gudunmawar ka ƙwarai da gaske, ka ce a saka data a ci gaba da ka bayanai kai tsaye, baka da matsala ko na minti guda, da an sa data kuma za a ci gaba da kama bayanai ƙwarai da gaske. Ahmad mai Manchester United daga tashan Hajiya. Sai mutanen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Dalhanan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ya ce ba su da lokacin ɓata lokaci akan Nico Williams. Yake a ci gaba da bincike amma a manta da lamarin Nico Williams a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, a ci gaba da cefano sabbin 'yan wasa ƙwarai da gaske. Za mu tsinduma cikin ƙungiyar ta Barcelona dole mu ko dan datan da ka turo dalhanan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a cikin wannan wato bayani insha Allah. Kazalika akwai Nura Walari, angon karni ƙwarai da gaske. Ni na manta ma gabaki ɗaya cewa mai ɗakinsa ta aihu, ana nan ana bikin suna ƙwarai da gaske. Ni na ga kwana biya neme shi na rasa ni, na ina zuci zuci in cikin sa ban same shi ba, sai na kira shi da kaina ƙwarai ku da gaske. Da na kira shi muka tattauna, sai jaddada min ai biki wato bidirin suna ne sha gaban sa. Nace ai ni na mamanta. To ya jaddada min cewa an saka wa yaro suna Sadiq. Muna addan Allah ya raya Sadiq, har goro aka bani aka ci in raba kowa da kowa domin ai addu'a. Allah ya raya Sadiq, Allah albarkaci rayuwar Sadiq, Allah kuma ya sa iyayen Sadiq su ci ribansa a duniya su ma a daidai wannan lokaci. Nura wallahi muna taya kamar na tare da mai ɗakin ga ƙwarai da gaske da wannan karuwa da aka samu tare da sanya wannan yaro suna Sadiq. Kuma duk wanda ya kalli wannan faifan bidiyo muna roƙonsa da ya ce abin da waɗannan addu'o'i da ne, har ma mai suna na gidan Ibrahim Dawakin Dakata ƙwarai da gaske, Naziru na gidan Ibrahim Dawakin Dakata tuka. Ai jimilla gabaki ɗaya da al'ummar musulmi duka waɗanda duka suka samu karuwa, Allah ya raya duka waɗannan yara akan tafarkin addinin musulunci, shine addu'a mu, Allah albarkace su, shine addu'a mu a wannan mataki. Mu tsallake waɗannan bayanai, amma dole mu ritsa cikin ƙungiyar ta Barcelona, wanda fa tabbas ta murza leda da ƙungiyar ƙwallon gaba ta AC Milan wannan wasa da suka fafata ƙasar Amurka na share fage na shirin tunkarin kakar wasa mai kama. Ba na son mu ɓata lokacin mu ce za mu kalli wasan sada zumunci gabaki ɗaya. Dama kowane lokaci muna duba abubuwa masu kyau ne da kuma ƙalubalen da ƙungiya take fuskanta waɗannan wasanni, saboda yanzu kam kakan wasa ta riga da ta iso. Kuna kallon Robert Lewandowski kuwa? In ba ka kallon Lewandowski ma ka zuba ido ƙwarai da gaske akan sa wannan mataki na ga maka. Ya dawo. Billahi lazi ya dawo. Ƙarshen kakan da ta gabata da aka zo kusan ƙarshen kakan ya ɗan yi gwagwarmaya musamman a ɓangaren zira ƙwallaye, amma yanzu ya manta da wannan gwagwarmaya. Malam ka kalli ƙwallon da ya zira na farko a cikin wajen akwatin yadda 18 a karawansu da AC Milan da ya warware ƙwallo ɗaya da AC Milan ɗin ta zira, ƙwallaye biyu suka fara zirawa, ƙwallo na farko da ya fara warwarewa kafin ya warware na biyu. Daga wajen akwatin yadda ya taka kai gogewa ne kawai, iyawa ne, idan ka iya ka iya ne kawai Malam Rashid Kini. Robert Lewandowski ana manta da shi, ana tafiya ana manta da shi, ana ta maganar su Pau Victor. Kai karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, Lewandowski shi ba da tallafi aka zura ƙwallo. Wannan wasan ya taɓa zare su biyu, wasanni biyu kawai ya buga a wasannin share fage da Barcelona take murza na shirin tunkarin kakar wasa mai kama.
A tarihinsa na murza leda, bai taɓa murza leda a ƙarƙashin mai horos wanda ya nuna bajinta tare da nuna iyakar iyawansa musamman a ɓangaren taɓa zare ba sai ƙarƙashin jagorancin Hansi Flick. To ko dai Hansi Flick yana ƙoƙarin dawo da Lewandowski da muka gani ne a Bayern Munich. Dan malam wannan ƙwallo da ya zira na farko, kai kamanta akwai wani ƙwallo da aka saro cikin akwatin yadi 18 ya sallami Pau Victor. Malam ko kallon wajen bai taɓa ƙwallon da bayan kafan sai sallami yaron. Kawai dai dan yaron yana cikin satar gida ne shikenan aka kashe ƙwallon, amma in kaga sallaman kasancewar kawai girma ne yake aiki a wannan wurin. Dama akwai matakin da za a kai, abin da kake da shi a cikin kanka shine abin da zaka nuna. Robert Lewandowski yana nuna wannan gogewa ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, yana nuna nagarta tare da tasiri ko shakka babu. Duba da cewar ya taɓa zare sau biyu a raga da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta samu nasarar doke ko ta samu nasarar doke ƙungiyar ta AC Milan a bugun da kai sai mai tsaron gida da suka je a wannan wasa da suka fafata. Barcelona ta kammala murza duka wasannin ta a ƙasar Amurka har sun isa ƙasar Sifaniya, sun ji akwai hutun kwanaki 2 da mai horo son ya bayar kafin a da atisayen shirin tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Monaco wasan neman lashin kofin Gamfa da suka saba yi a farkon kowane kakan wasa. Amma kafin mu dangana domin duba dangane da bayanai da suke fitowa a shirin Barcelona tunkarin wannan wasa, mu makale a cikin wannan wasa ƙwarai da gaske. Bangaren tsaron baya akwai matsala gaskiya. Akwai matsala, ni dai na hango matsala 100% na ga maka. Ka san me, matasan 'yan wasan nan ma sun fi gamsarwa a cikin wannan wasanni da aka buga akan manya, musamman ɓangaren tsaron baya. Me Clement Lenglet, me wane ne Clement Lenglet? Shin Inigo Martinez ɗin nan dan ƙwallo ne wai siyo shi aka yi buga ƙwallo? Sun zo sun buga shiriritar su ne kawai, su biyu suka buga shiriritar su aka tashi a wannan wasa shikenan. Amma ba wani abin kirki da zaka gani ka ce mun wai sun taɓa ka a musamman wannan kara da suka yi. Yaran sun fi su ƙoƙari, kuma na da tabbacin cewar da su Pau Cubarsi ne suka buga wannan wasa da zaka sha mamakin abin da za su yi ƙwarai da gaske. Clement Lenglet nan da wannan kuɗin da ake magana su san yadda za su yi kawai su kaɗa shi ya tafi ya tafi shikenan ya tafi tare da Inigo Martinez ɗin ma gabaki. Kaga Victor Roque, a'udhu billahi, Victor Roque sai a hankali ina ga maka, shi ma kawai ya je ya tafi abinsa kawai shikenan ya tafi, rufin asirin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona kenan ya je kawai. Ba shi da wani abu da zai iya bayarwa a cikin wannan tawaga. A lokacin da aka tunkari wannan kasuwa, ƙorafi tare da magoya bayan Barcelona suke da kuma duniyar ƙwallon kafa shine Barcelona tana buƙatar inganta tawaga a wannan kasuwa, amma sai dai ba ta da kuɗin cefano sabbin 'yan wasa. Mun ga yarjejeniya ta ƙullu tsakanin Barcelona da RB Leipzig kan cefanar da ɗan wasa wato Dani Olmo daga ƙungiyar ta RB Leipzig zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Yarjejeniya ta nisa kuma ana sa ran cewa ɗan wasan zai shirya tunkarin wannan wasa na neman lashe kofin Gamfa da ƙungiyar za ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Monaco, tunda tuni ya kammala gwajin lafiyarsa a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Duba da cewar abin da ya rage kawai shine mu samu sanarwa a hukumance a wannan mataki idan ka duba lissafin yadda yake a daidai wannan lokaci. To, an gama wannan bayanin an rufe shi. Amma na riga da na faɗa ko lokacin da Barcelona take zuwa Nico Williams tana buƙatar ɗan wasan da zai buga mata wannan gurbi na lamba 6 a cikin tawagarsa. A wannan wasa idan ka lura, Christian Pulisic ya taka rawa ƙwarai da gaske a wannan karawa. Ya taka rawar mai ya nuna bajinta ƙwarai da gaske, ya nuna iyakar iyawansa, amma in ka duba za ka ga cewa akwai wani gibi tsakanin tsakiyar fili da tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da ke tsaron baya. Akwai wani gibi mai kauri tsakaninsu wanda wannan ya nuna maka karar a fili cewar Barcelona tana buƙatar ɗan wasan da zai shigo domin ya cike wannan gurbi na lamba 6 a wannan matakin. Dole ne Barcelona ta yi nazari kan wannan lamari ƙwarai da gaske na ga maka, dan tana buƙatar ta cefano ɗan wasan da zai cike wannan gurbi cikin ƙanƙanin lokaci. Marc Casado ya fi kowa murza wasanni a wannan zagaye na wasanni da Barcelona ta murza na share fage na shirin tunkarin kakar wasa mai kama. Mintuna 229 ɗan wasan ya fafata a wasanni uku da ya murza ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, har da karkare mintuna 90 a wannan karawa da Barcelona ta yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta AC Milan idan ka duba lissafin yadda yake. To dole hankalin Hansi Flick tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona karkata akan yadda za a yi ta inganta tsakiyar fili ƙwarai da gaske. Duk da kucewar mai horos wanda aka masa tambaya a daidai lokacin da suka karkare murza wasanni na shirin tunkarin kakar wasa mai kama kan wannan guri na lamba 6. Hansi Flick ya bayyana cewa yana da 'yan wasan da yake buƙatar da za su iya cike wannan gurbi, ya bayyana cewa yana da 'yan wasan tsakiya da dama waɗanda suke jinya wanda idan suka dawo za su tallafa ƙungiyar ta Barcelona, za su cike wannan gurbi da yake da shi a cikin togarsa kamar da bayanai suka tabbatar. Har da jaddada cewar ya gamsu da abin da yake da shi a cikin tawagar kuma ba shi da wani korafi da zai yi dangane da maganar cefano sabon dan wasan tsaki a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona.
Ba rena Marc Bernal nake ko kuma Marc Casado ba. 'Yan wasa ne masu nagarta ƙwarai da gaske. Shekarunsu bai kai shekarun da za a ce gaskiya an ɗora musu nauyin tsakiyar fili, musamman wannan gurbi na lamba 6 a babban tawaga irin Barcelona ba. Mu dai mun sakalta, ko in ce ni na sakalta da kullum ina kallon Sergio Busquets yana cike wannan gurbi wa Barcelona. Ban sani ba, shi yasa watakila nake ganin kaman ƙungiyar tana buƙatar ɗan wasan da ya fi irin waɗannan 'yan wasa guda biyu wanda zai shigo cike wannan gurbi domin ganin cewa an ci gaba da taka rawa a matakin da ake buƙata a cikin sassanin ƙungiyar ta Barcelona. Ni dai nazarin da nake kenan a wannan mataki, in ga maka gaskiya kenan kan sassanin ƙungiyar. Amma za mu zuba ido mu ga yadda lamarin zai kasance, shin wane ne ƙungiyar za ta ci fano a wannan kasuwa ta musanya 'yan wasa, tun daga Hansi Flick tare da Joan Laporta sun koma birnin Barcelona ta ƙasar Spaniya, kuma tabbas mun san cewa hankalinsu dole zai kasance akan wannan kasuwa ta musanya 'yan wasa idan ka dubi lissafin yadda yake. To, mu tsallake waɗannan bayanai ƙwarai da gaske, amma mu tsaya a cikin sansanin ƙungiyar. Idan ba mu yi magana kan Nico Williams ba, magoya bayan Barcelona ba za su ji daɗi ba, wasu ma za su ji daɗi saboda ba san su suke ba. Amma bayanin da zan tabbatar maka da shi shine Barcelona an bayyana cewa tana sanya idanta kan 'yan wasa daga sassa daban-daban. Duba da cewa ta fara fahimtar akwai damuwa kan lamarin Nico Williams, amma ba shi ne yake nufin ta janye kafa gaba ɗaya ba fa. Tana nan har yanzu a cikin fafutukar neman ɗaukan wannan ɗan wasa a cikin rahotannin da suke fitowa. An bayyana cewa ƙungiyar ta tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich kan ɗan wasan ta na gaba, wato Kingsley Coman, wanda wannan bayani ya tabbatar da cewa ƙungiyar ta wato Barcelona ta san cewa tabbas Hansi Flick dan kwance wato dan wasa Kingsley Coman, Hansi Flick ya san shi ƙwarai da gaske, duba da cewa sun yi aiki tare a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich, kuma ana ganin cewa yana ɗaya daga cikin jerin 'yan wasa da ƙungiyar ta Barcelona take yunƙurin ɗauka a wannan mataki. An bayyana ɗan wasa Federico Chiesa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Juventus kamar da na ga maka a faifan bidiyon da ya gabata, amma dai an bayyana cewa duk da haka dan wasa Nico Williams shine dan wasan da ƙungiyar ta Barcelona take buƙata, shine wanda ta fi mai da hankali akai akan wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa na ganin cewar ta kawo shi domin ta inganta tawaga. Shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona an bayyana cewar Joan Laporta baya jan kafa kuma baya daga kafa, shine ma ya karɓi yarjejeniya a hannun Deco yanzu domin ganin cewar ya duba ya ga yadda labaran za su kasance, tare da yin nasa yunkurin ta ɓangaren sa domin ganin cewar dan wasan ya amince da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, ya so shiga zuwa ƙungiyar ya kuma kama aiki. Tabbas har yanzu akwai sauran wato rayuwa da Barcelona take gani tana da shi a fafutukar cifar wannan dan wasa, saboda ana ganin fafutukar ta bai mutu ba ko na minti guda a cikin rahotanni da suke ci gaba da fitowa daga cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona. Idan ka dubi lissafin yadda ke, an bayyana cewar dai wannan dan wasa Nico Williams a wannan mataki dan wasa ne wanda yayi atisaye a cikin sansanin ƙungiyar ta Athletic Club a wato ranar Laraban nan. An bayyana cewar dan wasan Laraban da ta gabata ya wannan atisaye ne a zammar da yake na shirin tunkarin kakar wasa mai kama, musamman wasan farko da kungiyarsa ta Athletic Club za ta murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Getafe a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. To, bayanan da sun tabbatar da cewar Barcelona ta yi tayinta, PSG ta yi tayinta, duk sun ninka kuɗaɗen da suka ninka domin ganin cewa sun ɗauki wannan ɗan wasa. Amma shi yana ganin cewa fa magana ta gaskiya shine kuɗaɗen da yake karɓa Athletic Club sun gamsar da shi, sun ishe shi, don haka bayi da hanzari na ganin cewa ya so shiga daga ƙungiyar ya bar ta saboda kuɗi. Ka ji ƙarya. Ƙarya yake ba, billahi ladhi na ga maka ni damuwa na ma duk ba wannan ba ne ba. Ba wannan ba ne ga baki ɗaya na ga maka maganar gaskiya shine dole ne ɗan wasa Nico Williams ya zauna ya duba abin ta fuskar da ya dace. Idan ya kuskure zauna Athletic Club ya sabunta contract sa ya ci gaba da murza leda wa ƙungiyar, ina ga maka in kuɗin sa ya kai wannan euro miliyan 100 ba zai taɓa barin ƙungiyar ba har abada, sai dai in ya ci sa'a ko wata bayan ta zo ko kuma PSG watakila su dawo, amma ban da Barcelona. Dan an rahotannin suna ƙara jaddada cewa Joan Laporta yana gaya masa idan har Barcelona ta tafi daga wannan kasuwa bata saye shi ba shikenan. Mu je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, kai ma ka sayi magunguna masu nagarta a wannan shago domin ganin cewa fa ƙwarai da gaske ba a barka a baya ba, ka samu magunguna masu nagarta ka murmure daga dukkan wani ƙalubale da kake fuskanta na rashin lafiya idan ka duba bayanin yadda yake. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ko a wannan mataki idan muka dangana wannan shago, ƙwarai da gaske a wannan shago duk wata matsala da kake fama da ita, in dai sunan da rashin lafiya ne, ka je wannan shago insha Allah ka yi ban kwana da shi. Saboda fa ƙwarai da gaske a wannan shago akwai magunguna masu nagarta tare da tasiri wanda za su tallafa maka domin ganin ciwon ka murmure. Musamman maganin sa na Me and You idan ka dubi lissafin yadda ke, saboda wannan magani na Me and You magani ne mai nagarta, ga tasiri ga kuma amfani. Magani ne da zai kawo maka sauƙin zuriya dangane da jerin cututtuka da suka haɗa da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, Ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali, duka dai idan ka mallaki wannan magani da kake gani na Me and You, insha Allah shikenan kai ban kwana da wata matsala mai suna rashin lafiya da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kacal zaka iya samun wannan magani mai tasiri da kuma amfani. A wannan shago akwai maganin sa na Red Lion, magani ne na ƙarfin gaba. In har kai namiji ne ka mallaki wannan magani, insha Allah magana ya riga da ya kare, saboda fa tabbas zaka samu biyan buƙata a daidai lokacin da ya dace tattare da wannan magani na wato ƙarfin gaba. Tabbas za ka yi ban kwana da duk wata matsala na ƙarfin gaba, kuma za ka samu abin da kake buƙata a daidai lokacin da ya dace. Ga maganin sa na hawan jini a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. In kana fama da matsalan hawan jini, kawai ka je ka ce musu hawan jini ne damuwarka, za a baka maganin da ya dace da matsalan ka, kuma sai dai ka zo ma kai godiya a ƙarshe, saboda fa insha Allah kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, za ka samu sauƙi. Ga maganin cutar kansa. Cutar kansa cuta ne wanda ake gwagwarmayar samun maganin ta asibitoci, amma a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine irin cikin kwanciyar hankalin da 'yan silallanka kaɗan za ka samu wannan magani ka kuma yi amfani da shi, kuma insha Allah shikenan ka yi ban kwana da duk wata matsala mai suna wato matsala ta cutar kansa. Ga maganin sa na cutar koda. In kana fama da matsalan koda, ana gwagwarmaya malam, an yi tashi faɗi gwagwarmaya yau da gobe, ka je wannan shago ka ce musu ga damuwar ka cutar koda ne. Kana shan wannan magani shikenan ka yi ban kwana da matsalan koda da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar ulcer. Kana shan wannan magani na cutar ulcer, sai dai maka neme ni ka gode mu, saboda ulcer kam kun yi hannun riga, ta bi yamma ka bi gabas, saboda gabas nan ne inda ya dace ka bi saboda samun tsira da kwanciyar hankali da yardan Allah. Za ka iya lalubar wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 da kuma 07033773112 kamar da kake gani, wanda su ne jerin lambobi guda biyu wanda idan ka lalubi wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine shikenan kai kam ka yi ban kwana da duk wata matsala na matsalar rashin lafiya wanda yake cikin jikinka insha Allah. Ce ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, mu manta da lamarin Nico Williams idan ka dubi lissafin yadda yake a wannan mataki. Mai da hankalinmu kan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, amma raba kafa za mu yi da ƙungiyar ta Barcelona kafin mu koma Real Madrid domin duba na tsanaki dangane da jawabin da ya shafi wasan da suka murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Bayanin shine an bayyana cewar Manchester United, a cewar wasu rahotanni da suka fito a bayan fage, United ta tuntubi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona kan ɗan wasa Frenkie de Jong. Ta ce mata to yanzu tunda kasuwar da ta gabata sun yi tayin euro miliyan 85 an ki sayar, yanzu suna shirye domin ganin cewa sun yi tayin euro miliyan 20 zuwa 30 domin ganin cewa sun ɗauki ɗan wasa Frenkie de Jong. Farashinsa ya sauka, shekarun kontraginsa sun sauka, dama haka lissafin yake, amma albashinsa ne a nan Manchester United sai ta yi gumin goshi ina ga maka ita ma. Ko da yake United ne akwai kuɗi su ɗin ma ƙwarai da gaske, ina ga maka Manchester United ai ba su an yaro ba ne, amma matsalar shine shin yanzu ta ina za su fito domin ganin cewa sun ɗauki ɗan wasa Frenkie de Jong ɗin idan ka duba lissafin yadda yake. Ko ni dai ba zan goyi bayan su ɗauki shi ba, musamman idan kai la'akari da raunuka da ɗan wasa yake fama da shi, gwagwarmaya ne yau daban na gobe daban a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, ba wani amfanin sayan sa ƙwarai da gaske. To za mu tsaya dai mu dubi lamarin yadda yake dangane da ɗan wasa Frenkie de Jong a Barcelona, duk da cewar na ga ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona wato Dalha yana tambaya na dangane da shin yaya ne labarin raunin wannan ɗan wasa. Har yanzu babu wani ba'asi da yake jaddada takamaiman ranar da ɗan wasan zai dawo gaskiya. Rahotannin da sun ce kawai yana nan yana jinya ne, amma ba wani takamaiman ranar da za a iya yankewa a ce gashi nan ranar da ɗan wasa Frenkie de Jong zai dawo idan ka dubi lissafin yadda yake. Za dai mu ci gaba da bibiyar lamarin ɗan wasan mu gani shin ina raunin nasa, wato akalar raunin ya sauya ƙwarai da gaske. A ƙasar Ingila na ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United sun fara nuna takaici dangane da ƙungiyar ta Manchester United. Wasu ma har suna bayyana kalaman ɓatanci tare da cin zarafin sabbin mamallaka harkar ƙwallon kafa a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United. Saboda bayanan da na karanta na bincika gaskiya sun jaddada min cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a kakan da ta gabata, idan ka dubi tawagarta a halin yanzu zaka gane cewa akwai damuwa, saboda cansu ma a yanzu bai kai yadda yake a da ba. Cansu na kakan da ta gabata ya fi a kan kyan da suke da shi yanzu a cikin sansanin ƙungiyar tare da inganci da nagartan 'yan wasa. Dan lokacin yanzu idan ka duba tawagar zaka ga babu Willy Kambwala, babu dan wasan Rafael Varane, babu Sofian Amrabat, wanda duka sun yi adabo da ƙungiyar ta Manchester United. Duk sun tafi. Amrabat sai dai idan suna buƙatar sa su koma su ƙala kullum yarjejeniya tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fiorentina. Yanzu haka sun cefano Joshua Zirkzee wanda ya maye gurbin dan wasa Anthony Martial. Leny Yoro da ya maye gurbin Rafael Varane yana can yana jinya a ɗakin rauni. Idan ka dubi lissafin yadda yake a wannan mataki kenan. Gashi karan kansa Wato Rasmus Højlund, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta Manchester United, yana jinya shi ma. Duk da cewar kakan da ta gabata sun cefano shi da rauni, sun cefano ɗan wasa Mason Mount da rauni daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. To, ka ji lissafin yadda yake dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Duk da irin waɗannan raunuka tare da ƙalubale na rashin cefanar da 'yan wasan da ya kamata a ce sun cefanar, saboda an ba su kuɗaɗe na hauka a albashi, kuma jerin ƙungiyar da suke sayan su ba za su iya biyan wannan albashi ba. Shi yasa United ta gagara cefanar da waɗannan 'yan wasa da kuma cefano sabbin 'yan wasa. Abin da zai baka mamaki shine sun kulle yarjejeniyar kontragi tare da kuɗaɗen albashi da 'yan wasa guda huɗu, wanda a wannan kasuwa ba su iya sayan ɗan wasa ko guda ɗaya ba. Babu maganar ɗan wasa Jarrad Branthwaite na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton, Matthijs de Ligt na Bayern Munich, Mazraoui na Bayern Munich, duka shiru kake ji a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern ɗin tare da Manchester United. Duka sun kulle yarjejeniya tare da waɗannan 'yan wasa baki ɗaya, wanda har yanzu ba su iya cefano mutum ɗaya daga cikinsu ba. Saboda me? Iyalin Glazers suna nan suna ci gaba da kawo tasgaro wa Jim Ratcliffe tare da mutanensa, musamman idan aka zo ga matakin cefano sabbin 'yan wasa. Ta yin da za su bayar domin ganin cewa sun gamsar da ƙungiyoyin. Cefanar da 'yan wasa a cikin togarsu domin su buɗe gurbi da za su samu na ganin cewa an mai gurbin su, duka babu shi a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Duka ne saboda ta'asar da iyalin Glazers suka shuka a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. To, za dai mu zuba ido kan lamarin mu gani da zai kasance idan ka dubi lissafin yadda yake, duk da cewa akwai jerin ƙungiyoyi da suke zawarcin 'yan wasa irin su Scott McTominay, wanda United tana buƙatar kuɗaɗe kuma ta ƙi sayarwa sai an biya wannan kuɗi. Jadon Sancho da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG take zawarci har yanzu babu ta yi. Rafael Varane da jerin ƙungiyoyi da ƙasar Turkiya suke buƙatar sa sun gagara biyan kuɗi. Aaron Wan-Bissaka ce sai an biya shi kuɗi kafin a ɗauke shi. Idan ka duba lissafin yadda ke, Harry Maguire shi ma har yanzu babu wata ƙungiya da ta shigo domin ganin cewa ta yi yunƙurin ɗaukar sa. An bayyana cewa a gurbin lamba 4, wanda mun san United tana son cefanar da Enrique Carlos Casemiro wata ƙungiya da ƙasar Saudi Arabia, kuma har yanzu babu wata ƙungiya da ta zo shi ba. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United din a wannan mataki tana nazarin ka ɗan wasa Sander Berge na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Burnley. Dan wasa Sander Berge ɗan wasa ne wanda ita ma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Burnley ta ce ko fan miliyan 30 ko bari. Yawa fan miliyan 30 ne ko a haƙura kawai a cikin sansanin ƙungiyar ta Burnley. United dai an bayyana cewa tana tattauna tare da wannan ɗan wasa kuma tana nazarin bashi kontragin fan 100,000 ne a ƙarshen kowane mako. Kuma nazarinta ya ƙare akan yin tayin fan miliyan 20, duk da cewar ƙungiyar ta Burnley a cikin rahotanni ko na minti guda ba ta da shirin jan jiki domin ganin cewa ta sallamar da wannan ɗan wasa akan kuɗin da ya gaza fan miliyan 30 da suke buƙata daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Burnley, ko in ce Manchester United din. Idan ka duba lissafin yadda ke, za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, duba da cewa an bayyana cewa ƙungiyar tana zawarcin wannan ɗan wasa ne tare da su Martin Zubimendi, wanda yanzu da alama ya ɗauki hanyar zuwa PSG, Manuel Ugarte shi ma da suka kulle yarjejeniya, ko in ce ya ɗauki hanyar zuwa Liverpool. Manuel Ugarte shi ma da suka kulle yarjejeniyar contract tare da shi ba labarinsa, saboda United ba za ta iya biyan kuɗin da ake buƙata kan wannan ɗan wasa ba. Abubuwa sun rincaɓe wa Manchester United. Da yawa daga cikin 'yan wasan da take son cefanarwa ma ƙarshe a ranar Asabar su za su fara murza leda wa United a wasan da za ta fafata na neman lashe gasar FA, gasar farantin Community Shield na ƙasar Ingila wa ƙungiyar ta Manchester United a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Idan ka duba bayanin yadda yake, sun gagara cefanarwa, sun gagara shigo da 'yan wasa cikin tawagar. Za mu zuba ido kan lamarin mugan da zai kasance a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Dan fa tabbas su Ahmad na tashar Hajiya, mutanen Manchester United su manya ƙwarai da gaske suna nan ana fafutuka. Shi ne yake zuwa na mun gargaɗi kan yi magana, duk da cewa ya ce suna cikin tsilla-tsilla, amma Onana na nan shugaban magoya baya ya ɓace. Na san yanzu kakan wasa ta dawo, kowa zaka ga mun taru guri guda mun sake haɗuwa. Su Faruk Maya na ƙungiyar ta Manchester United za a dawo a ci gaba da fafatawa ƙwarai da gaske. A dawo kakan wasan nan dan adawa ta yi sanyi yanzu, billahi lazi. A da kawai a ci gaba da fafatawa shine damuwa idan ka dubi lissafin yadda yake. Mu dangana shagon Bala Special Suya mu ci nama domin samun ƙwarin gwiwa na ci gaba da shirin tunkarin kakar wasa mai kamawa.
Tabbas idan ka dangana shagon Bala Special Suya zaka ci nama mai daɗi ƙwarai da gaske, sai dai idan baka je ba. Amma ko idan ka je ƙwarai da gaske zaka dawo gobe domin ganin cewar an baka irin wannan nama da ka samu mai inganci, ka ci kuma ka dawo washe gari saboda a ƙara maka ƙwarai da gaske. A shagon Bala Special Suya akwai nama mai kuli da mara kuli. Duk wanda kake buƙata zaka same shi domin ganin cewar ka samu wannan nama ka yi aiki da shi ta hanyar da ya dace. A shagon Bala Special Suya zaka samu hanta da koda, wanda ƙwarai duk inda ka samu nama ka san cewa akwai hanta kuma akwai koda, ga kuma kaza da jaja kenan. In kana buƙatar ta ka je wannan shago na Bala Special Suya domin ganin cewar ka mallaki kazarka.
Ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai masa, akwai gurasa. Ka san kowa da yake buƙatar nama mafi akasarin lokuta yana son masa, yana son gurasa, to akwai shi a wannan shago. Ga jijiya ga kuma gitta, duka dai a cikin namomi da ake samu a wannan shago na Annabala Special Suya. Cikin kwanciyar hankali zaka same shi idan har ka dangana shagon su da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road a unguwar Sarki a cikin jihar Kaduna. Ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki naman ka cikin kwanciyar hankali, cikin sauƙi. Nama mai inganci ga tasiri, nama mai matuƙar amfani wanda ƙwarai da gaske in ka mallaki shi gobe zaka dawo domin ganin cewar an ƙara maka. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai yaji ba. In kana buƙatar yaji da zaka ci naman da shi zaka iya saya a wannan shago. Akwai yaji wanda ka sani yaji, akwai kuma yajin kuli wanda duka a wannan shago na Bala Special Suya idan har ka je zaka same su cikin kwanciyar hankali ka kuma saya. Ka lalube su akan 08028403668. Akwai kuma lambar su na 08033506090. Akwai kuma 07034321401. Ka dangana wannan shago da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road, anguwar Sarki a Kaduna domin ganin cewar ba a barka a baya ba. Ko gari ka shigo Kaduna, kawai ka tambaya ina ne layin Aliyu Turaki Road, ka dangana a anguwan Sarki, ka je ka ce a baka nama a shagon Bala Special Suya. Insha Allahu har ni sai ka kira ni ka ce mu zo mu ci tare saboda inganci da kuma tasiri tare da daɗin wannan nama a shagon Bala Special Suya.
Mu tsallake bayanai daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United mu dangana birnin Madrid ƙwarai da gaske, duba da cewa Real Madrid ta samu nasarar casa ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Chelsea a wasan sada zumunta da suka fafata. Bayanin da zan gaya maka shine ko Madrid ta nuna bambanci ne a wannan wasa, ta gwada wa Chelsea irin matakin da ya kamata a ce babban ƙungiya ta kasance a duniyar ƙwallon kafa ne kawai. Mallam, yara ne suka buga ƙwallo da manya a wannan wasa, na gaya maka. Billahi lazi, wannan wasan sada zumunci ne ƙwarai da gaske, amma tabbas ba sai an buga wannan wasa ba mun san cewar ma na gaba yayi gaba, dama na baya sai labari, saboda tabbas Real Madrid ta zarce duk wani mataki da Chelsea take nazarin kaiwa a wannan mataki a duniyar ƙwallon kafa. Real Madrid duk da cewar babu manyan 'yan wasanta, babu mayun, ina ga maka irin su Kylian Mbappe wanda suka da atisaye, su Jude Bellingham duka ba sa nan, Rodrigo na ƙungiyar ta Real Madrid wasu 'yan takaitattun mintuna shi ma ya fafata a wannan karawa. Duk da haka Real Madrid ta gwada cewar a shirye take domin ta tunkari kakan wasa mai kama. Amma yaya labarin yake a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea? Malam, Chelsea ta nuna cewa ko kusa da kammala shirin tunkarin kakar wasa bata zo ba, duba da cewa ƙungiyar an baro ta a baya, an manto ta idan ka duba waɗannan lissafi da suke fitowa daga wannan kara da aka fafata tsakanin ƙungiyar ta Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Bayanin kuma da zai baka mamaki shine ko Real Madrid da Chelsea kafuwa. Abin da zai baka mamaki shine ko a wannan wasa Madrid da aka tashi ga baki ɗaya mai tsaron ragar Chelsea ne lashe gwarzon mai tsaron raga a wannan kara, kuma billahi lazi ni bai burge ni ba, saboda shi ma yana ɗaya daga cikin matsalolin ƙungiyar ta Chelsea ina ga maka. Ka bari mu je Chelsea, zan baka bayani dangane da mai tsaron raga wato Jorgensen na ƙungiyar wanda suka ce fano daga Villarreal. Abin da zan gaya maka shine ko billahi allazi Vinicius ya shirya tunkaran kakar wasa mai kama. Kaji sai da ni rantsuwa. To Vinicius Junior a wannan kakan ina ga sai ya fi kowa taka rawar gani a sansanin Real Madrid. Hatta shi karan kansa Kylian Mbappe da aka kawo wannan kasuwa, wato wannan sansani na Real Madrid. Abin da zan gaya maka shine tabbas Vinicius wannan shine wasan sa na biyu ma na share fage na shirin tunkaran kakar wasa mai kama. Amma kaga yadda yake wasa da yaran mutane ne, Reece James ɗin nan fa har haƙuri yake bashi a wani mataki, yana kai haƙuri yana bazan hakura ba. Yanka shi kawai yake, yana shiga yana fita, ana ta kai haƙuri yana a'a ba zai yi ba. Haka da ya shigo karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid shi ba bai ba da kunya ba ƙwarai da gaske. Kuma abin da yasa nace maka zai iya fin kowa taka rawar gani a wannan kakan shine wannan kakan hankalin duniya zai fi karkata ne kan Kylian Mbappe. Mai maganar gaskiya, kowa zai so ya ga shin wai menene Mbappe nan zai yi a cikin sansanin Real Madrid. To shi kuma Vinicius a nan zai samu damar sa. Hankalin duniya zai karkata kan Kylian Mbappe. Duk ƴan wasan ba idan an zo murzile da Madrid harin su shine Mbappe, Mbappe, Mbappe. To Vini in ya samu wannan dama shi kuma a nan ne zai hallaka dukkan wanda ya yunkuri na ganin cewa ya zo kansa, saboda nauyin zai ragu a kansa.
Dan an san ba shi kaɗai ba ne, yanzu za a fi mai da hankali kan Mbappe, wanda duniya ta san cewa shi ma fa ɗan wasa ne mai zafi ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Vinicius a wannan wasa duk wani abu mai kyau da yake fitowa daga sansanin Real Madrid shi yake haɗawa. Ya ba da kyaututtukan ƙwallaye, damammakin zira ƙwallo abokan karawansa, duk da ba su amfani da shi ba, amma dai ya bayar, shi yayi nasa. Ƙarshe ya ba da tallafi wa ɗan wasa Brahim Diaz. Ƙwallo mai kyau ya irin ta su Modric ɗin nan nasa, kamar yadda muke faɗa a filin ƙwallon mu na jar ƙasa. Haka ya lashe ta, ya shafe ta, ce masa ka je ka ci su. Kaga wannan ƙwallon da zira a nan ne mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea nan ga Mayo Ginter ɗin nan. Yana kallon me, yana tunanin me aka shuka wannan tsiya, haba malam. Amma dai bayani na gaskiya shine Vini ƙwarai da gaskiya da akan ganiyansa, Vini ƙwarai da gaske yana ganin gabansa a shirin tunkaran kakar wasa, kuma wannan kaka za ta kasance kakan da za a ɗebi 'yan kallo a cikin sansanin ƙungiyar Real Madrid. Amma kuna kallon Brahim Diaz ba? Brahim Diaz nan bai zo da wasa ba. Na gaya maka, duk da mayun 'yan wasa da Madrid take da su, tabbas Brahim Diaz bai zo da shirin wasa ba ko na minti guda. Mai horar da 'yan wasan Real Madrid, Carlo Ancelotti, ya jaddada cewar ƙwarai da gaske lokaci yayi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid za ta fara shirin tunkaran kakar wasa mai kama. Saboda wasannin sha da fage sun kare, wasan su na gaba shine wasa da za su fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta, wasan neman lashe kofin gwani na gwanaye na nahiyar Turai tsakanin su da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta idan ka duba lissafin yadda yake. To, a sansanin Real Madrid ɗin, kafin mu ci gaba, bari mu je mu karɓo wani sako daga shagon wani yayana. Ina ga maka, in dai kai ɗan gayi ne, kana sa kayan gayu, ka je wannan shago, ƙwarai da gaske ba za ka samu wani ƙalubale ba. Za ka samu dukkan wani kayan ɗan gayu da kake buƙata. In kana maganar riguna ne na zamani da ake sanyawa tare da wanduna, ko kana maganar hula ne da za ka saka a kanka, fika ɗin nan wanda muke cin gayu da shi, duka akwai a wannan shago. Idan ka duba lissafin yadda kika je, akwai link ɗinsa da nake da shi a cikin wato a wannan faifan video. Idan ka duba description na bidiyon za ka gani ƙwarai da gaske bayanin da shafi, za ka gani, za ka shiga kai tsaye, za ka je ku tattauna da shi, duk wani abu da kake buƙata zai iya maka, kuma a ko ina kake a faɗin duniya za a kama ka insha Allah. Ka je kawai, Majid Fashion shine sunan wannan shago, ka je insha Allah ba za ka ji kunya ba ko na minti guda. Kaga da Buhari Lawan dan gayi ne, da a ce shi ma dan gayi ne irin na zamanin da na kai shi shagon an dan fimfa min shi, an gyara masa kamar yadda kake gani a wannan mataki. Kana ganin ka san masu nagarta ne ƙwarai da gaske, kaya ne wanda idan ka saye su fa tabbas ka san an ce sayan nagari mai da kuɗi gida, to tabbas zaka mai da kuɗin ka gida saboda nagarta tare da tasirin kaya da suke wannan shago ƙwarai da gaske. Kawai ka je wannan shago ka duba, zaka gani a ƙarƙashin faifayen wannan bidiyo insha Allah. Ka ɗauki bayanan gabaki ɗaya ka dangana WhatsApp domin ganin cewar ba a barka a baya ba, kai ma ka je wannan shago, duk wani fafutuka da za a yi zamana cewar an yi da kai, ka kuma ci riban abin da za ka yi ƙwarai da gaske. Buhari Lawan, na ga maka da kai ɗan gayi ne da na kai ka mun ji an ɗan, amma na ga kaman aibi na Manchester United ya fi ka zama ɗan gashi. Zan kaina zan je in fimfa shi yawa yadda idan ƴan mata suka gan shi ba wani ɓata lokaci, kawai sai dai mu fara nazarin yi masa aure a wannan mataki. Manya ya riga da ya aure, ku rabu da shi da Allah da Annabi. Ba na so in je ga matakin can gaba gaba gaba, mu tsaya a haka kawai ɗan daidai da ni ɗin ƙwarai da gaske, mu tsaya a wannan mataki mu je zuwa. Idan ka dubi lissafin yadda kika da amaryan manya ta jini, duk da cewa idan Manchester United ta samu nasarar shan kashi, in aka doke Manchester United a karawa da Arsenal, manya baya ga mata, kasan ita yar Arsenal ne, shi kuma dan Manchester United, kullun duka suke sha a cikin sassanin ƙungiyar ta wato Arsenal. Mu tsallake waɗannan bayanai a daidai wannan lokaci, mu makale a cikin sansanin ƙungiyar Real Madrid. Idan ka dubi lissafin yadda ke, saboda ba manyan mayu sun dawo, ina ga maka atisaye. Jude Bellingham, Kylian Mbappe, David Alaba, Eduardo Camavinga, Aurelien Tchouameni, ga Ferland Mendy duka sun shirya tunkaran kakar wasa mai kama, ina ga maka. Duk da Alaba bai shirya ba ƙwarai da gaske saboda akwai ƙalubale a gabansa, musamman na rauni da yake fama da shi, amma dai Kylian Mbappe karan farko yayi atisayi a matsayinsa na ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Sarkin yaƙin Real Madrid ne fara tura mun hoton Mbappe. Ni kaina da ne jawabin cewa ƙarfe 6 na yamma ma za a yi atisayen a sansanin ƙungiyar ta Real Madrid a rada na manta. Na ji aiki mallam, kai na yi zafi, kawai ina duba WhatsApp sai na ga sarkin yaƙin Madrid ya tura mai gwada min cewa irin sun dawo ɗin nan ne fa. To muna dai jira muna gani ƙwarai da gaske, saboda shi karan kansa mai horaswa Carlo Ancelotti ya bayyana cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid waɗannan mayan 'yan wasan nata za su da sansanin atisaye, musamman a shirin tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta a wato ranar Laraban nan da ta gabata.
Madrid dai mai horar da ita bayyana cewar babu lokacin ɓata lokaci, shirin tunkarin kakar wasa mai kama shi ne abin da yake gaban su. Ya bayyana cewar ɗan wasa Arda Güler na ƙungiyar ta Real Madrid tare da Endrick sun rasa karawar da Madrid ta ne da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Chelsea a wannan wasan share fage, saboda 'yan wasan an ba su wani ɗan takaitaccen hutu ne, amma sun yi atisaye tare da tawagar ƙungiyar ta Real Madrid a safiyar wato ranar Laraba da suka murza wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Atlanta Chelsea. Idan ka dubi lissafin yadda yake, an bayyana cewa rawar da Thibaut Courtois ya taka a waɗannan wasannin share fage da Madrid ta fafata shine tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid za ta sallamar da mai tsaron raganta Lunin. Saboda Lunin an bayyana cewa ko na minti ɗaya damuwarsa ya ƙare ne akan yadda za a yi samu damar da zai dinga murza wasanni ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a koda yaushe. Amma shi kansa ya san cewa idan har Courtois yana nan, abin ba zai yi ba gaskiya. Abin ba zai yi ba ko na minti guda. Shi ma karan kansa yanzu ya riga da ya sallama, ya haƙura da lamarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din a wannan lissafi. Kuma bayanan sun nuna cewa ƙwarai da gaske a sansanin Real Madrid din babu wani mai tsaron raga da ya wuce Thibaut Courtois a duniyar ƙwallon kafa a ganin su. Gaskiya dai haka abin yake. Ko ni ne ina da Courtois, ina da Lunin, a radin Lunin ɗin nan haƙuri zai yi ya zama benci ko kuma ya tafi wata ƙungiya. Gaskiya ya haƙuri kawai, dan Courtois malam kamanta Courtois lokacin da ake cin zalin Madrid suna cin wasanni, shi kaɗai ake wasa da shi, musamman wasan su na ƙarshe da Liverpool. Ba zan taɓa manta wannan, har yanzu ina kallon wasu ƙwallaye da ya ture, musamman wani ƙwallo da Sadio Mane ya buga, wani ƙwallo da Salah ya buga, Courtois duka ya ture su. Muna zaune muna kallon ƙwallon nan tare da Bafana a falo, yake ce min Courtois nan Mane, nake masa billahi lazi, amma duk da haka za su ci. Shi yana adawa Madrid ne, nace masa kai zai wuya, Courtois mai ne. Sai kuma a ƙarshe aka tashi 1-0 tak, shi kaɗai ci wannan wasan shi kaɗansa. Courtois ko ni nake da shi ba ruwa na ma da wani tashin hankali, shi kaɗai zan saka ci gaba da tsaye murna ga ina ga maka. Kin kafin mu yi adabo da Real Madrid din, bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich yanzu ta buɗe ƙofa ga duk ƙungiyar da take buƙatar ɗaukar ɗan wasa Alphonso Davies, duk da cewa akwai farashin fam miliyan 50 a kansa, amma dai ƙungiyar ta Real Madrid ana ganin cewa za ta yi yunƙuri, duk da cewa Bayern Munich ta yi tarin euro miliyan 14 a matsayin kuɗin albashi wa ɗan wasan, kuma ya ƙi amincewa da shi. Alphonso Davies an bayyana cewa yana dakon ɗan wasa, wato ko yana dakon ƙungiyar ta Real Madrid ta yunkura domin ganin cewa ta kashi a wannan kasuwa. Zai wuya. Zai wuya gaskiya, zai wuya. Kai mu tsallake ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, tunda tare suka buga wasa. Idan ka dubi lissafin yadda yake a wato sanyin safiyar ranar Laraban da ta gabata. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, abin da zan ga maka shine ko akwai matsala. Duk lokacin da Madrid ta ɗauki ƙwallo ta yi gaba, sai ka ga cewar Chelsea kamar ma 'yan wasan ba su san me suke ba. Dan Allah in tambaye ku, uban menene Axel Disasi ko Badiashile da yake lokacin da Brahim Diaz ya gar wannan ƙwallon a zare da ba zai iya kwanciya ya sa kafansa a wurin ba? Kawai sai shikenan, sai kai ka tsaya san gangan, kai baka da wani amfani, kawai ka tara wani gashi na banza. Haba kai, Disasin nan shirme ne ina ga maka. Ba su iya tare gida ba ne ko na minti guda. Su ba su iya tare gida ba, kuma ba su iya buga ƙwallon daga baya ba da ake so. To me suke a matsayin su na 'yan wasan baya? Fi sabilillahi wa rasulihi, bi maganan gaskiya tsakanin da ku. An haɗa Levi Colwill tare da Benoit Badiashile su tsare baya wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta suke a wannan wasa, amma suka gagara ko na minti guda ina gama. Ba wani abin kirki da za su iya nuna maka su ce sun yi a wannan wasa ƙwarai da gaske. Babu wani yunkuri da suke yi, kuma babu ma mu'amala mai kyau a tsakanin 'yan wasan a filin wasa. Su gode wa Allah, bi da ƙwallo bi kawai, 2-1 aka tashi a wannan wasa wallahi. Dan sun muguncin sa ina ga maka, idan kai la'akari da hare-haren da Madrid ta kai. Mai tsaron ragar shi ma Jorgensen na ga maka shirme ne kawai, shi shiririta ne, ba abin da ya sani. Kai idan mai horaswa Enzo Maresca bai shirya tawagan Chelsea a 'yan kwanakin da suka rage kafin tunkaran kakar wasa mai kama ba, sai ya kuka da kansa ina ga maka. Da kansa zai zubi da hawaye, sai ya ihu, ya fashe da kuka, saboda akwai tashin hankali a gabansa a kakan wasa mai kama ina ga maka. Billahi lazi an buga wasanni biyar, Chelsea wasanni biyar ta buga, wasanni share fage na shirin tunkaran kakar wasa mai kama. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Club America kaɗai suka doke. Wannan ba shi ba ne matsalan, amma ka dubi yawan ƙwallayen da aka zira musu tare da irin gwagwarmaya da suka yi a waɗannan wasanni da suka fafata. Wasan su da Celtic duka suka sha, Wrexham ta jika musu aiki, Madrid ta doke su, Manchester City su kaɗai duka kowa cin su kawai yake. Tun wannan duk wasannin sha Manchester City bata ma doke kowa a waɗannan wasannin share fagen bai su. Kuma a kansu Erling Braut ne taɓa zare har sau uku. Ana wahid suna sai da aka kai salasa tukunna ya haƙura. Ya ga ganima, ya samu na banza.
Billahi lazi na banza kawai ya gani shi yasa. Ba wani yunkuri da suke na ganin sun yi wani abu, babu wani abu da suke, musamman ɓangaren tsaron baya. Wai ya tashi ya je yana ɗora laifin akan mai horo sa Mauricio Pochettino, wai ai tsohon halin su ne shine ya biyo su, inji Enzo Maresca. In tsohon halin su bai biyo ka ba, kai tsohon halinka tare da zunubin da kai a Leicester City ya biyo ka Chelsea, a ƙarshe a zo a kore ka. Tunda mun san ƙungiyar ta Chelsea ba haƙuri ne ban da su. Yanzu nan Todd Boehly zai rubuta takarda ya ce ka tafi. Shikenan. Ina abu mai kyau a sansanin Chelsea guda ɗaya shine Noni Madueke. Ina ga maka, Madueke yana ƙoƙari musamman ɓangaren zira ƙwallo a waɗannan wasanni da Chelsea ta barza. Amma kana kallon Sterling kuwa kan bala'i. Shugaban kasan hannun riga, to abin da Madueke da Sterling suke hannun riga, wannan yana kwaɓa shirme, wannan kuma yana ƙoƙarin gyara aiki. Sterling yanzu kan ba shi da wani abu da ya rage a masa illa akan shi bola a jefar kawai shikenan. Ba wani abu da ya rage masa, shi bola ne kawai abin da ya rage. Yawa, Sterling ba shi da wani amfani yanzu a ƙwallo, na ga maka. An bayyana cewa mai horas da 'yan wasan Chelsea Enzo Maresca ya hasashen cewar wato ɗan wasa Enzo Fernandez, hasashe na cewar shine zai zama sabon mataimakin kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, wato Reece James, wanda menene sunansa ya tashi kashe shi Vinicius har kwantar da shi a ƙasar, na gaya maka, ga Allah sauƙi. An bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace tana harin cefano ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Chelsea, dan wasa wato Chalobah, wanda shine dan wasan da Chelsea take ƙoƙarin koransa, musamman bayan sallaman Conor Gallagher da ta yi ya tafi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid. Chelsea dai ta kulla yarjejeniya, ta kammala dukkan wani bayani da ya shafi maganar cefano dan wasa wato Samu Umaru Dion da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid, duk da cewar Bayer Leverkusen tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato jerin ƙungiyar da ƙasar Jamus sun yi yunƙurin ɗaukar wannan ɗan wasa, amma Umaru Dion ne ce in ba Chelsea ba sai rijiya. Bayer Leverkusen ta zo ƙasar Ingila, Bayer Leverkusen da ta zo ƙasar Ingila duka ta sha. Bayer Leverkusen ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ne ta bata ruwa ta jika mata aiki, ina ga maka. Duk da wasan share fage ne fa, wasan share fage zaka iya rashin nasara 1-0, 2-1, amma kada ka bari a doki ka da ƙwallayen da suka fi 2-0, ina ga maka. To haka Arsenal ta kama Bayer Leverkusen ta jika mata aiki, ta bata ruwa, dukan sakwara da wankan jego 4-1. Billahi suna kallon ina ni ban san musu ba. Alexander Zinchenko malam ya dada wannan riga mai lamba 17 ɗin, ya ce ba sani ba sabo. Ka ga inda ci zalun su ne, duk inda ya shiga ba ta nan yake, ya samu ganima kawai har gitsa lissafi wannan yake zini, ina ga maka. Na ga Kabiru direban tirela kira, ina karanta labarai ɗazu. Kwarai ku da gaske ina da karanta labarai da na tashi kuma na manta ni ban kira shi ba, sai yanzu ne ma ina cikin maganar nan ya faɗo min. Zinchenko ya bai zo da wasa ba wannan tun da ya canja lambar rigansa, ka san akwai tashin hankali dama. Babu Riccardo Calafiori, wanda mai horaswan ya tabbatar da cewa dan wasan suna ci gaba da hutar da shi ne domin ya shirya tunkarar kakar wasa mai kama, tare da fahimtar shin wani irin tawagar dan wasa ne Arsenal take da shi kuma ina ne ya kawo kansa. Bayanan sun tabbatar da cewa shi ma Jurrien Timber ya dan samu dan takaitaccen rauni ne a kafansa, kuma shi ne dalilin da ya sa mai horaswan ya ajiye shi abinci. Kuma rashin waɗannan 'yan wasa guda biyu shine ya buɗe ƙofa mai kyau wa ɗan wasan ƙungiyar ta wato Arsenal Alexander Zinchenko ya tashi hankalin duniya a wannan karawa, ya ci zalun ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen. Leandro Trossard ya taɓa zare shi ma. Ga ɗan wasa Kai Havertz wanda tabbas shi ma taka rawar gani ƙwarai da gaske. Mun yi magana dangane da rawar da ɗan wasa Gabriel Jesus yake taka Arsenal a wannan kakar. Kai ɗan wasan nan da alama bai zo da wasa ba shi ma fa. Ina ga Arsenal yanzu dai kaman in na tuno da wannan wasan da suka yi da Liverpool din sai canja min tunani, ina ganin kaman ya kamata su sai ɗan wasan gaba. Amma a wannan wasan in ka ga yanda Olin mai sunan shi Jesus yake wuta, ka ga yanda ya ɗauki ƙwallo ya yanki ɗaya, biyu, uku malam, ya tafi da ƙwallon ya je gara ta azari, aka tafi aka ihu. Haba malam, Jesus ma bai zo da wasa ba a wannan kaka, ina ga maka. Jesus ya shirya tsaf domin ganin cewa ya kwaci mutuncinsa, ya kankaro mutuncinsa musamman a idan magoya baya iri na wanda muke rena shi ƙwarai da gaske. Da alama dai Jesus bai zo da wasa ba, ƙwallo a ragar Manchester United, ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen. Duba da cewa dan wasan ya shirya tunkarar kakar wasa, zai yi ya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta yi yunkurin yin cefane a wannan kasuwa ƙwarai da gaske. Mikel Arteta mai horas da 'yan wasan Arsenal ya ba Ethan Nwaneri na ƙungiyar tare da ɗan wasa Lewis-Skelly, wanda tabbas su ma sun tallafa ƙungiyar ta jika ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen aiki idan ka duba lissafin yadda ke. Arsenal yanzu tana tafiyan mikiya take a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa, ko tafiyan kada ne mala, a hankali a hankali suke tafiya ba ma sauri. Mikel Merino nan su karkare ɗaukan sa ne suka gagara, ni ban san me yasa ba, suna lallaba abin a hankali a hankali. Haba, ku yi yunkuri ku cefano 'yan wasa ku inganta tawaga, saboda fa Manchester City Bata zo da wasa ba ƙwarai da gaske. An bayyana cewar ƙungiyar ta Manchester City ta ba yanzu ta shiga tattaunawa da cikin gida ne ta yadda za a yi su maye gurbin ɗan wasa Julian Alvarez wanda ya adabo da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. An bayyana cewar zai yi wuya Manchester City ta mai da hankali kan cefano wai ta kamar mai lamba ta a'a, za su fi nazari dangane da cefano ɗan wasa wanda zai iya buga gurbin gefe da gefe tare da buga wannan taran ƙarya na zamani da ake amfani da shi, false nine a turanci. Idan ka duba lissafin yadda ke tattauna tana gudana a cikin gida, suna nazari tare da ganin shin wane ne za su cefano. Duk da mun ga sunan Pedro Neto yana zirga-zirga a sansanin ƙungiyar ta Manchester City, amma dai har yanzu babu wani tabbaci da ake da shi na cewa shin shine dan wasan ko ba shi ba ne dan wasan da Pep Guardiola zai harin kawo a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. A sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, bayanai sun tabbatar da cewa wannan dan wasa da Liverpool ta zaɓa take yunƙurin kawa domin ya cike mata gurbin lamba 4 ko in ce lamba 6 a turance, dan wasa Martin Zubimendi ne. Tuni ta shiga tattauna tare da Real Sociedad. Tattauna tana ci gaba da gudana tsakanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad kan wannan dan wasa. Real Sociedad ba ta son sayar da wannan dan wasa ƙwarai da gaske. Bayanan sun tabbatar da cewa sai dai idan har dan wasa Martin Zubimendi ne je buɗe ƙofar, wato shugaban ƙungiyar ya ce masa a ce fanar da ni bana son zama kafin ƙungiyar ta ce fanar. To yanzu an bayyana cewa hukunci ya ta'allaka ne ga baki ɗaya akan hannun dan wasan. Idan ya ce zai tafi, to nan ne ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad din za ta haƙura da kuma buɗe ƙofa Liverpool su shiga tattauna kai tsaye. Amma abin da ba a sani ba har yanzu shine shin Liverpool za ta biya kuɗin fansa da ke cikin wannan kontragi na euro miliyan 60 ko za ta tattauna ne dangane da rage wannan kuɗi tare da bin wasu hanyoyi domin ganin cewa wannan kuɗi ta biya shi nan da wasu 'yan shekaru masu zuwa, idan ka dubi lissafin yadda yake a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Liverpool ɗin tare da Real Sociedad. Bayani guda ɗaya kenan daga majiya mai tushe, sahihin labari daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Sai dai in kuma jaridun gulma kuke so mu je mu kawo muku shirme da hauka kuma to shi ne. Amma dai sahihin bayani kan guda ɗaya shine wannan a cikin sansanin ƙungiyar, wanda waɗannan majiyoyi masu tushe su ne suka jaddada mana cewa Liverpool tana nazarin cefano sabon ɗan wasa da zai buga mata wannan gurbi na lamba 6 a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Kazalika mu karkare ta a sansanin PSG, wanda PSG ta buga wasa 2-2 suka yi da Sturm Graz idan ga duba lissafin yadda ke. William Pacho kuma tuni ya isa sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG domin ganin cewa ya yi gwajin lafiya tare da zama sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato PSG idan ka duba lissafin yadda ke. A daidai wannan kabarin ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a gona kake a faɗin duniya a koda yaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.